Ga ya cancanta mai zai sa ba za mu gwada shi ba. Na yi dukkan bincike har yanzu ban ga irin shi ba. Za mu je gaba mai gida, kasuwa da hada-hada, da yawan jama'a suna ta faɗa ba za su ƙi banka ba.
Dakta Ahmadu Adamu, ka zamo fitilar gani.
Waɗanda suke riƙe da abin da ya shafi harkar fim kuma za su ƙaddamar da tafiya ta mai girma Walin Bauchi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasarmu da yardar Allah a Najeriya. To alhamdulillahi, kafin mu ce komai za mu gayyato Malam Sani SK domin ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. Kana daga bisani mu shiga cikin abin da ya tara mu gadan-gadan a wannan guri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salati 10 ga Annabi. Wallah kafa uku. Wannan taro da aka fara lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Qul huwallahu. Istighfari 11 a kurakuran da muka, Allah ka yafe, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yi mana agaji. أشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله. آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To madalla, a Malam Sani SK, muna matuƙar godiya da buɗe taro da kai da addu'a. To akwai manyan bakinmu da suka halarci wannan guri. Akwai National Contact and Mobilization, wato Alhaji Buhari Mu'azu yana wannan guri, da Allah a bashi babban tafi. Sannan da akwai Honorable Shatima Rafin Bungudu wanda yake mataimakinsa, shi ma yana wannan guri, da Allah a bashi babban tafi. Akwai Alhaji Adamu Musa Jahun wanda ya zo shi ma dai daga Bauchi, yana wannan guri, da Allah shi ma a tafa masa. Usman Ilyasu, Director na Media, Mu'azu Campaign Organization, shi ma yana tare da mu a wannan guri, da Allah shi ma a tafa masa. Akwai Hajiya Hawwa'u Babaji Burga, ita ma tana wannan guri tare da mu, ita ma a ta. To shi kansa mai gayya, mai aiki na wato shugaban Northern Movie Makers, wato Tijjani, wato TJ, yana wannan guri, shi ma da Allah a tafa masa kafin kuma ya zo ya jawabin maraba. Tijjani Faraga, sai ka ƙaraso domin kai wa mutane jawabi na barka da zuwa wannan guri matsayinka na shugaba. Kana daga bisani akwai ƙungiyoyi waɗanda su ma suke tare da mu a wannan guri. Da akwai Kano State Elders Forum, su ma suna tare da mu a wannan guri. Akwai Walin Bauchi Musician Association of Nigeria, su ma suna tare da mu a wannan guri. Da akwai Walin Bauchi Solidarity Movement, su ma duka suna tare da mu a wannan guri. Don haka Tijjani Faraga, za ka yi mutane jawabin maraba da zuwa a wannan guri. Da Allah a tafa masa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku barka da zuwa wannan taro mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin tarihi. To da farko ina jinjina ga abokan sana'ata waɗanda suka bani dama kuma suka bani haɗin kai wannan abu ya zama success. Sannan kuma ina godiya ga jigajigan wannan tafiya ta Walin Bauchi, Dr. Ahmadu Mu'azu mai albarka, su ma ina taya su murnar zuwa wannan waje. To da farko na yi jinjina ga abokan sana'ata, ko da yake ban ji mai gabatarwa ya kira ko ɗaya daga cikinsu ba.
Amma kuma suna nan. Farko zan gaida, muna miƙa godiyanmu ga Alhassan Kwalli, shugaban dukkan wani ɗan wasan Hausa na arewacin ƙasar nan. Idan Alhassan yana nan, a tafa mishi. Sannan kuma muna da Ahmed Tage, shugaban masu ɗaukar hoto na ɓangaren Hausa, fina-finan Hausa, shi ma a tafa mishi. Bayan haka muna da Lilisko, shi ne mataimakin ciyaman na Artist Guild na Kano State, shi ma a tafa mishi. Sannan muna da Maryam CTV, jajirtaccen jaruma, wacce lokacin da na fara kawo mata magana a wajen Walin Bauchi, sai da ta ce nuna mata gabas, ina nuna mata gabas ta yi sujjada. Ta ce, "Tijjani, ai wannan tafiyar da ka ɗauko tafiya ce ta gida." Saboda mutumin nan tun muna ƙanana muke jin shi kafin ma ya samu wani matsayi a jihar Bauchi balle Najeriya nan. Don haka ta ce za ta ba mu haɗin kai 100% duk inda za mu je Maryam tana tare da mu. A bayan Maryam akwai fitacciyar jarama, ita ce Hajiya Ladidi Fage, a tafa mata. Kuma wato irin role ɗin da take takawa a films, ta gaji Aisha ɗan Kano ne, Allah ya ji kanta da rahama. Kowane ɓangare ka ɗauka a harkar midiya, za ka iya tallata Ahmad Adamu Mu'azu, kuma saƙonka zai kai har bangon duniya. Don haka ina kira gare su dukkanmu da muke aikin midiyan nan da mu dage, mu dage. Alheri ne, Allah ne ya aiko wannan abu, da ba mu san da shi ba. Kuma a Najeriya Ahmad Adamu Mu'azu irinsu kaɗan ne. To shi ya bullo, don haka muna roƙon Allah ya tabbatar mana da shi a matsayin shugaban ƙasa. To don haka ina muku maraba da zuwa, da fatan za mu yi lafiya mu tashi lafiya, da fatan kuma za a ci gaba da addu'a dare da rana, Allah ya ba mu Dr. Ahmadu Mu'azu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Na gode ƙwarai da gaske.
To ciyaman kenan Tijjani Faraga, da Allah ƙara tafa masa. To Malam Tijjani, mun gode. Za mu kirawo wato Alhaji Buhari Mu'azu domin ya zo ya mana bayani dangane da makasudin wannan taro. Sannan muna ƙara wato yi wa Alhaji Muhammad Abdullahi ciyaman barka da zuwa da kuma Sagir Abdullahi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya kaddara muka sadu a irin wannan lokaci. Da farko ina mika godiya ta musamman ga Alhaji Tijjani Faraga na ƙoƙarinsa da jajircewarsa da irin gwagwarmaya da yake yi musamman akan abin da ya shafi hidimar mai gidanmu. Ba dare ba rana an fara wannan tafiya da shi kusan shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi. Ina miƙa masa godiya da jinjina ta musamman. Ina miƙa godiya ga Alhaji Ibrahim Danko, waɗanda da su ne aka yi tashin farko, kuma mun ga haƙurinsu da jajircewarsu a irin wannan tafiya. Ina miƙa godiya ta musamman ga Alhaji Adamu Musa Jahu, waɗanda 'yan gwagwarmaya ne ta kowane ɓangare, wanda su ma sun ba da gudumawa. Ina miƙa godiya ta musamman ga shugabannin ƙungiyoyi na Dr. Ahmad Adamu Mu'azu Solidarity Movement da sauran shugabannin ƙungiyoyi na dukkan ɓangarori. Ina miƙa godiya ta musamman ga waɗanda a kullum muna bibiyan abubuwansu wanda suke saka hidimar mai gidanmu. Sannan ina miƙa godiya ta musamman a karo na biyu, kamar yadda Alhaji Tijjani Faraga ya faɗa, na 'yan wasan Hausa waɗanda muka ga fiskokinsu da yawa, kuma muna gani irin ƙoƙari da jajircewa da irin soyayya da suke mana, wanda kuma muna muku albishir da cewa dukkan wanda ya wani bidiyo ko wani abu na tallata mai gidanmu kai tsaye yake gani kuma yana alfahari da haka, kuma insha Allah nan gaba kaɗan za a ga kyakkyawar sakamako. Kai tsaye an umurce ni da na yi magana akan makasudin wannan taro. So a gurguje saboda babu lokaci, lalle babban makasudi da manufar haɗuwarmu a wannan lokaci shine Dr. Ahmad Adamu Mu'azu ya yi ayyuka a gurare da dama a ciki da wajen Najeriya. Daga ƙarshe ya karɓi ragaman jagorancin jihar Bauchi a matsayinsa na gwamnan jihar Bauchi a shekara ta 1999, wanda ya zama gwamnan jihar Bauchi, wanda a tarihin jihar Bauchi duk wanda yake zuwa Yawancin 'yan wasan Hausa sun san Bauchi, wasu ma 'yan jihar Bauchi ne, ga wani can ma na hango shi dan makwabta unguwarmu ne. Saboda haka abin da nake son faɗa shine duk wanda ya san jihar Bauchi a wancan lokacin ya kwatanta da yanzu zai fahimci cewa lallai jihar Bauchi har yanzu bata samu wani jajirtaccen gwamna kamar sa ba. Lallai a yanzu Najeriya tana buƙatan mutane irinsa, saboda har yanzu Najeriya tana da kishin ire-irensu waɗanda za su farfado da ita kanta Najeriya, musamman arewacin Najeriya da aka tafi aka bar mu. Saboda haka lallai muna buƙatan goyon bayan ku, musamman 'yan wasan Hausa, kuna da dama mai ɗumbin yawa da za ku taka a wannan yanayi. Idan na ce 'yan wasan Hausa su ne kashi 65 zuwa 70 na kawo shugaba Muhammadu Buhari, ban yi ƙarya ba ko? Haka ne ko? Wannan yake nuna maka cewa suna da rawa da za su taka ƙwarai da gaske a irin wannan. Shi yasa mai gidanmu bai kasa a gwiwa ba, ya ga cewa lallai waɗannan abokan tafiya ne, kuma muna fatan ba za ku watsa mana ƙasa ido ba. Muna fatan za mu tafi tare don mu ga cewa an kawo canji a Najeriya, wanda na tabbatar kowa zai alfahari da irin wannan canji din. A gurguje, saboda babu lokaci kuma na san akwai maganganu masu ɗumbin yawa, zan tsaya a nan. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa yadda muka fara wannan taro lafiya, ya sa mu ƙare lafiya, ya mai da kowa gidajensa lafiya, kuma ya sanya albarka a wannan taron. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Makasudin taro kenan daga Alhaji Buhari Mu'azu, wanda shine National Contact and Mobilization na Walin Bauchi. To madalla, a gudunmawar kafafen sadarwa ɓangaren wannan tafiya, za mu kirawo Adamu Musa Jahun domin ya zo ya yi tsokaci a kai. Adam, bismillah. Dala a ba shi kwarin gwiwa ta masa.
A hakika akwai gudunmawa mai ƙarfi mai girma wadda za a iya bayarwa wanda ya shafi kafafen watsa labarai ko kuma kafafen sadarwa, wadda kusan duk wanda yake nan gurin kusan za a ce gogagge ne a wannan sashin. Mafiya yawan mu a nan gurin aktoti ne waɗanda muke fita a screen muke gabatar da abubuwan da suka shafi faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma wasu abubuwan jawo hankalin jama'a domin mu sayar musu da abin da muke da buƙata su sani ko su gani ko kuma su ɗauka. To saboda haka lallai akwai gudunmawa mai ƙarfi wanda jama'ar da ta taru a wannan guri za ta iya bayarwa wajen tafiyar da wannan janibi na Dr. Ahmad Adamu Mu'azu. Kamar yadda mai magana ya faɗa ɗazu wadda aka tayar da shi, Ahmed Adamu Mu'azu ya yi aiki na Mahadi Katuri a jihar Bauchi, kuma saboda gogewansa da ƙwarewansa a ɓangaren aiki bai yadda ya sauka ba sai da ya tattaro bayanai na kundi guda, ya tattara su ya haɗa su waje guda, wanda ya masa suna My Tenure Report. My Tenure Report ɗin nan mun yi ƙoƙari mun mai da shi akan soft copy wanda ya ƙunshi shafi 555. Wannan magana da nake faɗa na My Tenure Report, akwai soft copy ɗin akwai a wajen Tijani Faraga, wanda kuma zai iya tura ma kowa akan WhatsApp group ɗinsa, wanda na san muna da WhatsApp group wanda za a iya tura wa mutane, za su iya karɓa, za su gani, kuma in suka nazarce su za su iya yin abin nan. Sannan kamar yadda director ya faɗa, duk aikin da aka yi akan Dr. Ahmadu Adamu Mu'azu, insha Allahu karɓaɓɓe ne, kuma ana lura da abin da ake, kuma za a samu sakamako insha Allahu. Na gode ƙwarai.
Malam Tijjani Faraga domin ya zo ya ɗan ce wani abu sannan.
Ga wanda ba su san Salisu Muhammad Officer ba, to shine mataimakin shugaba a Arewa Filmmakers, sannan kuma a haɗaɗɗiyar ƙungiya ta MOPPAN shine Assistant Secretary General.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, ni ne Salisu Muhammad Officer, wanda yake mataimakin shugaba na ƙungiyar Arewa Filmmakers Association of Nigeria na ƙasa. Sannan ni ne mataimakin Sakatare General na Arewa na MOPPAN, Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria. Kuma muna nan a wannan masana'anta, mun ga jiya kuma mun ga yau. Babban abin da aka ce in tsaya a nan in yi bayani shine alaƙa ko kuma nasarori irin na mai girma a ɗan takararmu, ko kuma in ce shugaban ƙasarmu na gobe, Wanda aka zo nan domin a faɗi nasarorinsa, Ahmad Ma'azu. To, ni na san Ahmad Ma'azu tun wani lokaci a baya, ina ma'aikaci a Babban Bankin Najeriya. Na san shi tun kafin ya fara riƙe wasu mukamai lokacin ina Jos. Bai ma shiga harkokin siyasa ba, yana harkoki na gine-gine da sauran kwangiloli haka. Akwai ƙannansa da yawa ko kuma 'yan uwa da ma waɗanda bai sani ba, wanda ya musu hanya suka shiga aikin Central Bank da muka fara da su, wanda directly 'yan uwa ne da kuma indirectly waɗanda ba 'yan uwansa ba. Sannan na biyu, a bisa yadda na san shi, ya taho da career ta siyasa ya shiga, mutum ne wanda ya breaking record. Wato ya yi breaking record in the sense that shi ne mutum na farko da ya taɓa yin gwamna ya rubuta report ɗinsa ya aika universities, challenges ɗinsa da nasarorinsa ya rubuta ya aika universities ake nazari a kai, kuma ba wanda ya ƙalubalance shi har izuwa rana ya ta yau. Ahmad Ma'azu yana ɗaya daga cikin mutanen da ya samu nasarori hawa-hawa a jihar Bauchi, wanda tsofaffin shugabanni guda huɗu duk inda suka je suka tsaya aka ba su microphone sai sun yi bayani a kansa. Allah ya ji ƙan rai Alhaji Shehu Shagari, Obasanjo da Shonekan da IBB. Har gobe in aka ba su microphone ana maganar nasarori a mulki, sukan yi maganar a shi wannan bawan Allah. Saboda haka ina ganin in tsaya ina ta lissafo nasarorinsa za mu ɓata lokaci, kuma wanda ba haka muka so ba, lokaci yana kallon mu. Ahmad Ma'azu mutum ne wanda duba da yadda ya taho ya kamata yau industry ɗinmu ta fim wanda muke shirya fina-finan Hausa mu rungume shi, mu ɗaga shi, mu yi masa structure, mu yi tallansa a ko'ina lungu da saƙo na Najeriya. Kuma wannan abin ya biyo baya ƙoƙari da himmatuwa na shi wannan bawan Allah Tijjani Faraga. Mun doshi wajen wata 3 yana zuwa ofis ɗina, ina ba shi shawarwari yadda za a gina wannan tafiya, yadda za a samu structure, yadda za mu harba ta fara tun daga jihar Kano. Structure a yanzu ita ce abin da ake buƙata a wajen Ahmad Ma'azu. Kuma Kano tana ɗaya daga cikin sassan jihohi wanda a nan za mu fara tashin wannan structure, tun daga ƙananan hukumomi zuwa a gina masa database, wato suwaye ma mabiya waɗanda suke na gaskiya na haƙiƙa a wannan masana'antar. Duk muna da haziƙai waɗanda za su iya gina wannan database lungu da saƙo. Sannan za mu yi amfani da ire-iren ƙungiyoyi da muke da su, domin an ce Kannywood muna da celebrities wanda duk lungun da muka shiga in Allah ya yarda jama'a za su haɗa gurin. Za kuma a ɗauki yanda za a samu jama'a a yi kuma packaging ɗinsu, kuma a same su su yi biyayya har ya zuwa lokacin da za a jefa ƙuri'a. Wannan shine a taƙaice abin da ake ta shirye-shiryen yi, kuma har yanzu ina ganin mutanenmu ba su yi na'am da jinjinar wani ɗan takara a hannunsu wanda ya wuce Ahmad Ma'azu ba. Muna ganin cewa ya yi taimako ba ma Bauchi kawai ba, samari na arewacin Najeriya gaba ɗaya an fi alaƙanta mulkinsa da matasa. Ya ba wa matasa gudunmowa mai yawan gaske tun daga lokacin da yake gwamna har zuwa lokacin da ya shugabanci ita kanta fatin PDP. So ina ganin wannan dama ce da ta shigo mu zuwa Kannywood, mu yi ƙoƙari, kuma mutum ne mai sha'awar wannan masana'anta, ni na sani, domin ba ɗaya ba, shi akwai Danko wanda muke tare, akwai shi Tijjani Faragan, akwai yaransa daban-daban da suke yaɗa manufofinsa, suna zuwa ofis ɗina suna neman shawara, kuma muna ba da shawara daidai gwargwado. Kuma in Allah ya yarda, a wannan gaba nake tabbatarwa da shi mai girma cewa Kannywood tana tare da shi 100%.
Kuma in Allah ya yarda, za mu yi duk abin da za mu yi mu tallata shi, mu tallata manufofinsa har ya zuwa lokacin da nasara za ta same mu. Alhamdulillah, ina godiya ga duk wanda ya zo nan, ina godiya ga manyan baƙi irin shugaban 'yan wasa na wannan masana'anta, Alasan Kwalle, ina na gano mataimakinsa Lilisko, ga sunan barkatai shahararrun 'yan wasa da ake ji da su a wannan masana'anta. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a.
To, a gurguje zan kirawo Alhaji Inusa domin a matsayinsa na shugaban dattawa ya zo shi ba ya ce wani abu. Bakin da suka zo mana daga Bauchi suna gab da wato tafiya tun da a yau suke so su koma, don haka da Allah ɗan takaita a gurguje saboda ɗan samu saurari jawaban wasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu damar halartar taron movement na Ahmed Adamu Mu'azu Walin Bauchi 2023. Ina wa shi campaign director, contact and mobilization, barka da zuwa da shi da tawagarsa. Ina wa masana'antar Kannywood ta wasan Hausa manyan baki barka da zuwa. Ina wa group na shugaban mawaƙa na wannan tafiya barka da zuwa, da sauran manyan mata da duk waɗanda ban ambata ba, jama'a, salamu alaikum. A matsayina na shugaban dattijawa na jihar Kano na wannan tafiya, zan yi 'yar takaitacciyar magana akan abin da ya shafi Kano kawai ta mai daraja mai girma Dr. Ahmed Adamu Mu'azu Walin Bauchi. Saboda haka tafiyar Walin Bauchi a nan jihar Kano abu ne wadda ta ɗauko asali. To kuma in an dawo ta kan 'yan Kannywood masu wasan Hausa, fisabilillahi da sauran abubuwa, ina ganin duka a media irin duk ƙoƙarin da kowa yake yi. To a matsayinmu na wannan tafiya ƙarƙashin Dr. Ahmed Adamu Mu'azu Walin Bauchi, mu tuna kan cewa dukkanmu mu zama 'yan uwan juna domin samun nasarar wannan tafiya, don mu haɗa ya zama shugaba, insha Allahu yana tafi. Allah ya ba mu sa'a.